Falalan azumin ranan Ashura, ma'ana ranan 10 ga watan Almuharram, wannan watan da muke ciki kenan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya sa ya yi azumin ranan Ashura, ranan 10 ga wata, Annabi ya ce Allah zai sa a rubuta maka ladan aikin hajji, hajji hajji guda 1000. Annabi ya ce Allah zai sa a rubuta maka ladan umara, ladan umara guda 1000, in ji Annabi Muhammadu. Annabi ya ce duk wanda Allah ya sa ya yi azumin ranar Ashura, Annabi ya ce Allah zai sa a rubuta maka ladan shahidai shahidai guda 1000. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumin ranar Ashura, Allah zai sa a rubuta maka lada adadin abin da zai cika tun daga gabashin duniya har zuwa yammacin duniya, in ji manzan Allah. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a gina maka gidaje gidaje guda 1000 a cikin gidan aljanna, in ji Annabi Muhammadu. Sannan bugu da ƙari, Annabi ya ce Allah zai haramta jikinka game da shiga wuta, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan azumi tana da girma, tana da daraja, musamman ga masoya Annabi Muhammadu. Kuma a yi ƙoƙari a yi dage a yi wannan ibada, kuma masoya Annabi Muhammadu ku yaɗa ma al'umma domin su amfana. Allah ya taimake mu da taimakon manzan Allah. Allah ya dafa mana dafawan manzan Allah. Allah ya suturta mu da suturan manzan Allah. Insha Allahu akwai addu'o'i waɗanda ake yin su a rana.